Najeriya su kuka da kansu.
To.
Domin dai shugaba Tinubu bai shirya yin zaɓen adalci ba a Najeriya, in ji dattijan arziki Buba Galadima.
Ai da aka kama ɓarawo a gidan biki ne aka kama ɓarawo.
Na'am.
Eh, a gabar ɗin nan ba zan faɗa maganin ba, karkace da Buba Galadima nake. Da aka kama ɓarawo sai aka ce to magana ta gaskiya ba wanda zai fita sai an yi caje. Sai ɓarawo ya ce wa za a kira su caje, aka ce da shi wa kake so a kirawo? Kuma ma ina ruwanka, mahukunta za a kira, muna da 'yan sintiri, kana ji?
Na'am.
Sai ya ce 'yan sintiri ba za su yi mana adalci ba. A'a, sai aka ce da shi to a kira 'yan sanda, sai ce 'yan sanda ma ba za su yi mana adalci ba.
Tofa.
To a kira civil defense, ya ce su ma ba za su yi mana adalci ba, in ji ɓarawo fa.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Sai aka ce to abin da za a yi a kirawo DSS, ya ce su ma ba za su yi mana adalci ba.
Tofa.
Sai aka ce to wa za a kira, sai ya ce a kirawo malamai masu faɗakarwa. Mu sun kama mai laifin nan za su yi mar wa'azi su karɓi kayan sallame shi. To ita ce Buba Galadima i yanzu.
Me kake nufi?
Ai ya gano ba su da ƙuri'ar hannu, ba su da ta akwatu. Kana ji?
Ina jin ka na baba.
Eh, saboda haka shi isa ake birari tun kan a fara ce ake ba za a yi mana adalci ba. To ko kotu ka je ka ji mutum yana cewa ba za a yi mana adalci ba, to mai laifin ne. Kar ka daɗa kar ka rage, tarin laifi ne yake sa aka ce ba za a yi maka adalci ba.
To nan kuma rikita ta rikita, al'amari ne mai ban mamaki.
To Kabiru.
Yanzu haka dai kotu ta ba ICPC damar binciken kuɗaɗen tallafin karatu a jihar Kano.
To Allah ya ba da sa EFCC da ICC abin kita.
Allah kiyaye oga.
Eh, abin kita, to ai ka san kanan ta mu ce.
Eh.
Eh, in ka ji Ado ya ɗauka sai ka ji Idi yana gudu shi ma da nasa.
Ni dai ban taɓa ji ba Alhaji Garba, kada dai faka faɗa abin da babu shi.
A ni ma ban taɓa ji ba. Ban
Ko dai kana amfani da magana oga.
A irin abin nan ne na godiya da doki.
Ya ne godiya da doki?
Kaya ba zai faɗi ba Kabiru, Allah kiyaye hanya Kabiru.
Magana tsitsitsi da tsiwa saboda matsalar tsada abinci ta zo ƙarshe. Garba Kore shi ya zo da wannan albishir matsayin dahir, yana cewa yanzu haka ƙarin haraji da zai wujijjiga 'yan Najeriya na kaso 4 da hukumar kwastan ta sanar an yi masa kundatsa. Abin da ya ce wannan tausayi ne da tattalin talakan ƙasa daga shugaba Tinubu mai sauran toliyar shekaru 6 a wannan ƙasa.
To Kabiru, ka ji abin da muka tayi da yau, abin da nake gaya maka kullum kana jin kaman wasa ne. Mai girma shugaban ƙasa abin dariya da shi da shugaban kwastan na ƙasa ana yin allon baku allon karɓe, ko kuwa ce abin nan da ake cewa shiro sha jaga ko?
Na ga ka turo min labarin.
To abin da shugaban kwastan ya faɗa na wata dokar haraji. Yau fadar shugaban ƙasa ta fito ta soke wannan doka saboda dai kar a samar da tsadar kayan masarufi da kayan da ake shigowa daga su waje gida Najeriya.
Gwamnatin Najeriya ta dakatar da aiwatar da ƙarin kaso 4 na harajin free on board da hukumar kwastan ta sanar da aiwatarwa kan dukkan kayan da ake shigo da su a Najeriya, wanda an ɗauki wannan mataki.
To Kabiru, kullum muna maganan nan ni da kai muna ƙara kira, kullum nakan gaya maka muna so 'yan adawa su dinga matsa adawa. Siyasa su dinga matsa biyani, ku 'yan jarida ku dinga fito da biyani. Mu 'yan siyasa muna yi, ku kuna yi, da 'yan adawa da 'yan jam'iyya. Kabiru, har Allah ya sa shugaban ƙasa ya ji ƙorafin ɗan Najeriya zai ɗau mataki ya gyara.
Wato irin abin nan ba sabon ba ɗan garin mu yayi agogo ko?
Eh, da iya agogon ai ba sabon ba yayi agogon, ai da bai da agogon bai ɗaga hannu ba, me laifi in yayi agogo ya ɗaga hannu, ai tallan arziki ne, kirarin arziki ne ya fi kirarin tsiya. Eh, haka yake Kabiru, shugaban ƙasa Tinubu.
Abin tsoron shi ne kada rijiya ta ba da ruwa guga ya hana.
Ai shi ba irin wannan shugaban ba ne. Kuma na gaya maka cewa amfanin fartawa da muke kenan da mu da 'yan adawa. Mu fa 'yan adawa muna son su dinga magana. Wani abu da baka sani ba Kabiru, ɗazu wani ke min waya. Yake cewa Alhaji Garba, kullum kuna magana kai da Kabiru kaman wasa, kuna tankaɗewa, kuna rerewa, kuna aiki a ƙasar nan, kuna gyara a ƙasar nan. Barin turo maka wata jarida, shi ya turo min wannan jaridar ta sanarwar fadar shugaban ƙasa da sanarwar shugaban kwastar na ƙasa. To Kabiru.
Na'am.
To da yawa irin wannan abin da ya sa ma na ce maka ai ba zai yadda guga ya ba da ruwa rijiya tana ko rijiya ya bar guga ya hana ba. Shi wannan shugaban kwastar ɗin da wasu ma'aikatu irin su da a ce shiru yayi ya tsaye da dokar, sai a daɗe Tinubu bai samu labari ba, bai samu rahoto ba.
Amma Alhaji Garba, ta aka aiwatar da wannan al'amari, wannan na nufin cewa an yi amai an lashe kenan?
Ba amai aka yi aka lashe ba. Shi shugaban kwastan yake shugabanni ne irin na baya zai burge su da tarin haraji, ya tara masa haraji, shi kuma yanzu abin da yake gaban Tinubu gyara kasuwancin Najeriya, farashin Najeriya, musamman abin da ya shafi abinci saboda talaka, ya faɗa ya kuma faɗa. Gashi nan dai al'umma shaida ne.
Ya tabbatar wa da shugabannin kasuwa na hatsi da kuma ma'aikatar gidan gona ta ƙasa cewa lalle lalle a ƙara karya farashin abinci. To wai Kabiru, mai muke so wannan mutumin ya zo
Wato Alhaji Garba, wannan kwatankwacin irin abin nan kawai kana da 'yan matarka a gida, duk sanda ta ga dama ta sa takalminta ta tafi unguwa ba tare da neman izini ba.
Kwatankwacin ba iri ɗaya ba ne. Ya mutumin da yake da ma'aikatu sama da miliyan 1 ka kwatanta shi da mutum sakaran mutum soko wanda yake da mace ƙwaya ɗaya tak ya kasa tsare ta, ya kasa sanin fitarta da shigarta, ka kwatanta shi da Tinubu da yake da tarin ma'aikatu sama da miliyan 1 a Najeriya. Ba kwatancen ba ɗaya ba ne. Da ma za ka yi min kwatance he ka ce da ni kamar yanzu a ce matar ce ta je ɗauko kayan girki, ta cika gishiri yau, gobe ta cika gishiri, jibi ta cika barkono, gata ta cika. Ka gane wannan Hausar?
Ina jin ka da baba.
Sai a ce mata to sakakinta ne wannan, ba ta dubawa sai ta sa ta kuma sawa. Amma shugaban ƙasa da yake da ma'aikatu sama da miliyan 1, ka ce kowace ma'aikata sai ya riƙe abin da take yi yanzu yanzu, ta yi wani gyara nata ko dan wani kwaskwarima na shiga haraji da fitarsa, ka ce wai lalle komai. Ai Tinubu mu gode masa, mu yaba masa, mu ƙara gode masa akan yadda yake yunkurin.
Alhaji Garba, kana nufin wannan ƙasar ta muku girma akwai inda ba ku da masaniya, kawai tafiya ake jan tinkiyar makafi?
Ai su masu sauraro sun gane abin da nake nufi, tunda kai mun misali da mai mace ɗaya ya batta tana fita sanna ta ga dama ta dawo sanna ta ga dama. Shi yasa ne maka wannan misali.
Aikin layin dogo daga Kano zuwa Maraɗi jamhuriyar Nijar ya kai kaso 60 na kammaluwa, in ji ministan sufurin Najeriya Sa'id Alkali.
Ya kai kaso 60 ga jaridan nan. Shi ma Tinubu ya yi magana ya ce a yi maza a yi ƙoƙari a kammala wannan aikin hanya daga nan zuwa wani lokaci. Muna gode masa, kuma muna ƙara kira ga mutanen Najeriya, musamman mutanenmu na Arewa. Duk inda bai mana daɗi ba mu koka, mu koka 'yan adawa, ku fito ku koka. Mu abin da muke faɗa, shugabanninmu yanzu na tsaro, kai kaga abin da ya faru jiya a Katsina na sulhu ko? Ka gan shi ko baka gani ba?
Adamu Aliero ya miƙa wuya.
Bayan shi ka duba tawagar da ya zo da ita, sun haura babur 200, kuma kowane babur mutum uku ya ɗauko Kabiru. Kaga wata jigida a ƙirjin wani bawan Allah yana bayani. Ya ce wannan al'amari mun tuba ne kai tsaye, mun dubi Allah da manzon Allah, wannan kashe-kashe da ake yi ba shi da amfani. Amma in aka gaya mutanen Najeriya su waye suka ɗaure gindi ake kashe juna, wallahi mutane za su sha mamaki. 'Yan Najeriya ne suke da ruwa da tsaki, wasu manyan mutane, akan a dinga kashe mutane a Najeriya.
Alhaji Garba, kakka yadda fa su ɗinka wasu al'umma riga ba wuya.
Kabiru, ni ai ban sani ba, kai ma baka sani ba, kuma ban ce na sani ba, kai ma baka ce ka sani ba, ko Kabiru?
Yanzu ka ɗauki magana ɗan bindiga daɗi ka ɗorar da ita a gari.
A'a, ai ɗan bindiga daɗi ya zama ɗan gida daɗi tunda ya aje bindiga ya biyo iyayensa. Allah ya masa albarka, Allah ya saka mada albarka.
'Yan Najeriya suna mamakin yadda kuke saita ayyukan ku daidai da lokacin zaɓe.
To ai ba laifi ba ne mu gyara kanmu, mu gyara tunaninmu, mu gyara rigunanmu, mu gyara takalmanmu, mu sa rigunan mu ɗinka rawani, mu shigo jama'a mu sa turare. Ba laifi ba ne, siyasa ce. Wani abu da nake so in kare maka bayani akai Kabiru. Malamai da suke addu'a na soro da mutanen da suke addu'a a tarurruka akan tsaro, wallahi azimu Kabiru, tsaro Allah ya fara karɓar addu'o'in mutanen arziki akan tsaro, tsaro ya fara tabbata a Najeriya.
Domin ka san ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce 'yan Najeriya suna fama da yunwa.
To.
Wanda fadar shugaban ƙasa ta musanta, ta ce babu shakka waɗancan kalamai nasa babu ƙanshin gaskiya.
To shi kalaman nasu sai ya burge ni. Ka san dalili?
A'a.
Wato siyasa ake so yi lokacin jamhuriyar su.
To.
Ka san lokacin da aka zo aka yi Buhari, wato aka yi maja a Najeriya, abu uku muka ɗauka muka kada PDP ai ko?
Dame dame.
Na farko mun kinkimi tsaro. Mun kinkimi tsadar rayuwa. Sannan kuma muka kinkimi satar kuɗin da ake wa mutanen Najeriya, shine rashawa da cin hanci, ko Kabiru?
Haka ne na baba.
Ko muka zaga Najeriya muka ce in kun zaɓe mu za mu hana wannan abubuwan.
Kuma duk an hana an gani.
A'a, ba su hannu ba.
Ba dai ka gani ba Alhaji Garba.
Tsohon talla ya ɗauko, kana ji?
Na'am.
To, shi kuma Tinubu da ya zo waɗannan guda ukun ya sa a gaba yake yaƙi da su, baya gaya wa kowa. In ka yadda yana yi, kai da Allah, in ma baka yadda ina yi baka ƙaru su kanka. Tinubu abin da yake dubawa matsalolin Najeriya yake bi ina warwarewa. Ai da ai shi kansa a
Kai ma ka yadda yanzu Najeriya ba yunwa kenan?
Ai shi ma da yi wannan magana abin dariya ne, rasa abin da zai tallata yi. Kuma ka san na gaya ma ni yana burge ni ran nan. Kaga shi bai wa gwamnatin sharba har yanzu ɗin nan akwai wanda yake jin yunwa ko ba za a rasa ba ko?
Gaskiya ne na baba.
To amma kaso 80 cikin 100 sun wadatu, kaso 20 cikin 100 muna roƙon Allah ya kula da su, su ma kaso 80 din a ƙara kula da su Ubangiji, muna roƙon.
Ubangiji ya wadata mana Najeriya mu ba shi kenan ba, Kabiru.
To nan kuma cewa aka yi duk 'yan takara a Najeriya su kuka da kansu.
To.
Domin dai shugaba Tinubu bai shirya yin zaɓen adalci ba a Najeriya, in ji dattijan arziki Buba Galadima.
Ai da aka kama ɓarawo, ka gane?
Eh.
Ai a gidan biki ne aka kama ɓarawo.
Na'am.
Eh, a gabar ɗin nan, ba zan faɗa magarin ba, karkace da Buba Galadima nake. Da aka kama ɓarawo sai aka ce to magana ta gaskiya ba wanda zai fita sai an yi caje. Sai ɓarawo ya ce wa za a kira su caje? Aka ce da shi wa kake so a kirawo? Kuma ma ina ruwanka, mahukunta za a kira, muna da 'yan sintiri, kana ji?
Na'am.
Sai ya ce 'yan sintiri ba za su yi mana adalci ba. A'a, sai aka ce da shi to a kira 'yan sanda, sai ce 'yan sanda ma ba za su yi mana adalci ba.
To fa.
To a kira civil defense, ya ce su ma ba za su yi mana adalci ba, in ji ɓarawo fa.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Sai aka ce to abin da za a yi a kirawo DSS, ya ce su ma ba za su yi mana adalci ba.
To fa.
Sai aka ce to wa za a kira? Sai ya ce a kirawo malamai masu faɗakarwa. Mu sun kama mai laifin nan za su yi mar wa'azi su karɓi kayan sallame shi. To ita ce Buba Galadima i yanzu.
Me kake nufi?
Ai ya gano ba su da ƙuri'ar hannu, ba su da ta akwatu. Kana ji?
Ina jin ka na baba.
Eh, saboda haka shi isa ake birari tun kan a fara ce ake ba za a yi mana adalci ba. To ko kotu ka je ka ji mutum yana cewa ba za a yi mana adalci ba, to mai laifin ne. Kar ka daɗa kar ka rage, tarin laifi ne yake sa aka ce ba za a yi maka adalci ba.
To nan kuma rikita ta rikita, al'amari ne mai ban mamaki.
To Kabiru.
Yanzu haka dai kotu ta ba ICPC damar binciken kuɗaɗen tallafin karatu a jihar Kano.
To Allah ya ba da sa EFCC da ICC a binkita.
Allah kiyaye oga.
Eh, a binkita. To ai ka san kanan ta mu ce.
Eh.
Eh, in ka ji Ado ya ɗauka sai ka ji Idi yana gudu shi ma da nasa.
Ni dai ban taɓa ji ba Alhaji Garba, kada dai fa ka faɗa abin da babu shi.
A ni ma ban taɓa ji ba. Ban
Ko dai kana amfani da magana oga.
A irin abin nan ne na godiya da doki.
Ya ne godiya da doki?
Kai ba zai faɗi ba Kabiru, Allah kiyaye hanya Kabiru.
Alhaji Garba dan tsakura mana ko ba yawa mana. Eh.
A nan muka gansu, a nan za mu ƙyale su Kabiru, mutanen Kano da gwamnati.
Wato dai an shammace su, kotu a wannan lokaci ta ba da dama a je a yi bincike.
A je a binkita, a je a binkita Kabiru, Allah ya kiyaye. An binne tsohuwa da ranta ma jima.
Amma Alhaji Garba wannan ba su gina kuke ba kuwa?
Babu ɗaya daga ciki. Warai kuwa, mu abin da muka gani ba shi za mu faɗa ba mu da kai?
To Sunusi Lamido Sunusi ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da Allah a rage ciwo bashi saboda abin ana lafta shi yayi yawa.
To ya kyauta, ka gaya masa idan ga irin wannan ba da shawarwarin suna da kyau. Eh, ya ba da shawara mai kyau, muna gaya fa da shugaban ƙasa a rage cin bashi.
Gashi ma kun ɗauki karatunsa kun janye tallafi kuna ta manna kuɗi sun ƙaru.
Eh, ko karatunsa ne ai daman mutum ya ce Allahu akbar sai ka ce Allahu akbar.
Kawai.
Eh, amma ba lallai ne zuciyarsa Allahu akbar din ce a ciki ba.
Ban gane ba.
Kai dai ka ansa faɗan malam, ba ruwanka da zuciyar malam.
Amma dai yanzu ka yadda ko baka yadda ba da yankansa kuke aiki kuke tinkaho a ƙasa.
To ai mun ce da kai ya kyauta da ya ba da shawara. Da ma mara kyau ya bayar sai mu maimar da martani. Haka yake Kabiru.
Amma tunda kuna samun riba shikenan a tafi.
Ko wannan ya danganta halin mutum ai jarinsa ko?
Yarin mutum da ya yi kasuwa ya siyayya Alhaji Garba.
Eh, haka ne Kabiru, haka yake.
Eh, to da me za a rufe mana?
Muna ƙara godiya ga masu yi wa tsaro addu'a a ƙasa. Malaman da kuke wa tsaro addu'a, aikin ku ya fara karbuwa, a tashi a tsaye a ci gaba da aiki. Muna godiya ga jagororinmu na tsaro, a mai girma Malam Nuhu Ribadu, mai girma Minista Badar Matawalle, mai girma Christopher Musa, shugaban sojoji na Najeriya, muna godiya. Muna ƙara cewa ku ci gaba da abin da kuke, muna ƙara kira ku ci gaba da abin da kuke, aikin ku yana kyau, ƙasa tana kyau.